Ịgbakasị anọdụ eme gịnị? Echete service gbasịa ya mmanụ. Otu ahụ ka ọ dịkwa mmadụ ịnọdụ ịbịa fụ mụnwa wụ Dr. Ndubuisi Agro Medical Center na Shop 7 Ifeanyi Chukwu Plaza n'ime Madulat ebe a, ka nye gị mgbọrọgwụ wee sachapụ bacteria na infection na disease n'ime obodo na n'ụzọ dị iche iche ka ị na-agbahọ, were mee gị service, mee gị ka a na-akpọ washing and setting, ekpụrụkwa chịmchịm.
Barkanku da warhaka. Jama'a, kuna tare da mu a gidan TV MTV Abulado. Yanzu za mu yi magana akan kasuwanci. Nan muna kasuwan Abulado ne, za mu yi magana akan kasuwanci. Ga mu nan da ni na Kuramatu Usman da colleague ɗina.
Tare da Ibrahim Abdullahi Babangida.
Yanzu za mu yi magana da mai kankana, zai gaya mana mahimmanci akan kankana a jiki kuma da yanda yake sayar sarrafa kasuwanci. Yanzu za mu zo, muna tare da mai kankana, za mu yi magana da shi, ku biyo mu. To, assalamu alaikum. Malam, muna son mu tambaye ka magana akan kankana, kasuwanka da kake.
Kuma mun gode Allah. Wannan kasuwanci da muke yi, muna yin shi ne a tare ba don komai ba, muna yin sa ne saboda kankana tana da muhimmanci da cikin mutane, al'umma. Saboda ita kankana, idan mutum baya da lafiya, yake kasancewa idan yana shan ta, a gaskiya zai samu sauƙi da jikinsa. Sannan kuma tana kawo ruwan jiki. Bayan haka, irin masu hawan jini, idan suna shan kankana, insha Allahu wannan lamari nasu zai kwanta musu.
To, yanzu za ka iya mana bayani akan yadda ake kawo, daga ina ake kawo maka kankanan, kuma ya ake kawo maka shi?
To, wannan kankana sai in ce dai alhamdulillah, da yake ko ina ta wadata a cikin ƙasashen duniya gabaki ɗaya. A wannan kankana yanzu, a wannan lokaci da muke, tana fito muna daga Kebbi State. Muna samun ta a ƙauyukan Kebbi State irin su Argungu, Bunza Local Government, Kamba Local Government, Ɗakin Gari Local Government, Jega Local Government, muna samun ta Yawuri Local Government, Kwantagora da sauran dai ƙauyuka da wannan lokaci. Sannan akwai wani yanayin da za mu kaiwa Neja ma za ta fito, kuma za mu same ta a Neja, za mu same ta Kano, Katsina, Damaturu, irin su Yobe, Gombe, za mu same ta Maiduguri, a jihar Kamaru don muna samun ta. Bayan haka da sauran dai al'amura nata sosai suna zo muna kai da kai. Sannan kuma alhamdulillah, ya kasance wannan kankana muna so muna samun ta, muna samun kamar irin ƙwarya.
Let him make it live. Come, madam, come and buy. Come.
Number one, 30,000 da sauran dai al'amura ɗinta. Sannan za mu sawo ta a cikin mota, ana kawo mana ita cikin transport ɗinta, ana kawo mana ita 150,000 daga Kebbi State zuwa
To, yanzu dai ka mana bayani akan yadda kake samo kankana. Yanzu in kwastomomin ka suke suna son su saya, au kana yankawa ne ka basu, ko kuwa a haka suke zuwa su saya a ɗaɗɗaya da biyu da uku? Duk inda dai kake sayar da shi, zaka mana bayani.
To, alhamdulillah, da yake muna da kwastomomi daban-daban. Akwai waɗanda ke sowa ja irin 200 pieces, suna jan ɗa 200, 150, akwai masu jan 50, akwai masu jan irin dozin ɗaya ƙwara 12, akwai masu jan dozin. Bayan haka muna da mutane da dama waɗanda ke shigowa suna sayan ɗaɗaɗa, akwai masu sayan kuma ɗa biyu, wani dai bakin ƙarfinsa. Saboda ni ina tarsuwa ne ga baki ɗaya, ba ni yanka, sai dai in sai suwa ɗaɗaɗa, kuma ina sayar musu dozin dozin da ƙwara da.
Kamar wani shawara za ka ba ma masu zuwa sayan kankanan domin su gamsu da abin da kasuwan da kake?
Domin irin shawarar da nake ba masaya da kuma 'yan kasuwa a to, ina ba su shawara dangance da wannan kasuwanci namu. Kasuwanci ne wanda yake idan Allah ya shiga cikin lamarinka, Akwai daɗi cikinsa, saboda shi kasuwanci ana son mutum ya zan mai kama jikinsa, ya kasance kuma baya da tsoro game da wannan kasuwancin nasa, saboda ita kasuwa a dan kake kana sa shakku a gare ta, to gaskiya ba za ka je gaba ba. Amma da ya kasance ka bar ma Allah lamura ɗinka kana yin ta, za ta kai ka inna mutane ba za su yi tsammani ba. To bayan haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi.
Mai kankana.
A yalla bai, barka da yini.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Da Allah ka zaɓi masu kyau guda 10, da ƙanana da manya, ka samu a mota ta, za a yi mun kunun kankana.
Ba matsala.
Eh, insha Allah. Da Allah ka sa mai kyau ba, ka sa masu zaƙi.
An gama ne.
Yawwa,
ba matsala, insha Allah. Za a kai ma cikin mota.
To yanzu tambayin da zan maka kuma, wai kankanan nan kana asaran su ko dai a haka ake zuwa maka da shi giredi kake sayan su?
To a gaskiya kankana muna samun hasara daban-daban, saboda shi kasuwanci duk wanda Allah ya jarabta da kasuwanci to yana tare da hasara. Sannan bayan haka ita kankana akwai lokacin da ba ta son zafi sosai, kuma ba ta son sanyi sosai. A dan sanyi ya mata yawa za mu dinga hasara daban-daban. Akwai wani lokacin da za a kawo ma mota ɗaya, kamin sati, gaskiya kamin ka sayar da ita sati ɗaya za ta lalace. Wata za ka yi irin hasarar 100,000, wata hasarar 200,000. To da hannun da sai dai irin matsalolin da suke kasancewa ba zan iya ce muku ga ƙarshen misalanta ba, sai dai kawai abin da Allah ya yi kawai shi ne.
To yanzu dai mun gode da bayanin da kai mana. Yanzu a bayanin da kai mana ka gamsar da jama'a akan kasuwancinka, kuma yanzu mu idan mutane za su neme ka, in suna neman kankana, ko da mota ɗaya ne ko biyu, za su iya samun namban wayanka, za su kira ka?
To alhamdulillah za su iya samu, saboda ina da mutane daban-daban waɗanda a lokacin da nake a can gida Bunza Local Government, saboda a ƙauyukan Bunza Local Government irin su Gwade, Itale, Kalgo, Gwade, Zogirma, ina dai da kwastomomi daban-daban waɗanda a dan ina nan Lagos a lokacin da ya kawo za su kira ni. A dan suka kira ni zan je in sai kayakin su, ina irin mota huɗu, mota biyar ina kawo a nan cikin matuwar.
To yanzu dai mu abin da muke so, muke buƙata a wurin namban wayanka muke buƙata domin jama'a su samu. Yana iya yiwuwa wani ma yana buƙatar kankana, kaga sai ya kira ka.
To alhamdulillah, da yake lambar waya na ba matsala ba ne. Yanzu nan zan iya baku a lambar waya na, da yake kuma sabon layi ne a kai. Zan iya ɗauko muku ita sai na baku. A dan na faɗa muku.
Good.
Lamba ta ita ce 081 03 59 29 84. Lamba ɗita ke. Lamba ɗita 081 03 59 29 84. Lamba na kenan. Kuma a sunana mane is Sahabi Muhammad, Itane, Kalgo Local Government.
To, mun gode, mun gode da wannan interview da ka ba mu haɗin kai. Mun gode sosai sosai. Jama'a, kuna kallon Intact TV. Yanzu za mu koma gun masu ata, saboda nan kasuwa muke. Dole ne a sami mutane daban-daban kuma a ji ra'ayoyinsu. Saboda haka ga abokin aikina zai muku sauran bayani.
Muna Intact TV Hausa. Intact TV Hausa. Za mu koma wajen masu ata, za mu ji daga bakinsu wayanda suke sai da abubuwa. To za mu je mu same su mu ji yadda suke sayar da nasu kasuwancin, saboda kai mun ji naka mai sai da kankana.
Ji nasu ra'ayoyin ba.
Su ma za mu ji ya suke kawo su, ya suke saidawa, kuma ya kasuwanci yake gudana. Idan haka za mu je mu same su.
Ku saurare mu kaɗan.
Mun gode. Idan za a yi channel ɗinmu Intact TV Hausa, za a same mu.